Idan aka yi wasa.
Manyan 'yan siyasa na arewacin Najeriya in ba su mai da hankali ba, su ne gawan fari.
Al'amarin zanga-zanga a Arewa yana ƙara ɗaukan zafi. Malamai dai suna ta gargaɗin matasa dangane da fita wannan zanga-zanga, a inda wasu malamai kuma suke goyon bayan a yi zanga-zangan amma ta lumana. Ɗaya daga cikin malaman jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil, ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan zanga-zanga da matasa suke shirin yi, a inda ya fayyace irin zanga-zangan da matasa ya dace su yi. Bai hana matasa su fita su nemi haƙƙinsu ba, a inda yake bayyana cewa tura ta kai bango saboda halin sanani da aka samu kai a ciki da halin kakanikaye. Komai talaka yana nema ya gagare shi, kuma mu ce ya gagara talaka a wannan ƙasa. Don haka talaka yana da dama ya nemi 'yancinsa domin ganin ya fita daga cikin halin kakanikaye da kangi da ya samu kansa, domin ba ya da wata mafita sama da wannan zanga-zangan, domin shugabannin da ya zaɓa don su wakilce sa sun kasa wakiltansa.
Misali, in ka kalli abin da mutanen Kenya suka yi na nuna ƙin yardarsu da cewa a game da ƙara kuɗin haraji da za a yi a kansu, wannan abu ne mai kyau da suka nuna cewar ba za su yarda da a ɗora su cikin musibar da suke ciki a kan ta da ba. Kamar yadda a Najeriya ma an yi irin wannan a lokacin da ƙara kuɗin fetur lokacin Jonathan. Amma zai iya yiwuwa waɗansu su kalle shi da fuskar addini cewar tarzoma ne ga shugaba. Gaskiya ne, ba a yarda a wulaƙanta shugaba ba. Annabi ya hana wannan, kuma shari'a ba ta yarda da irin wannan ba. Amma tun da kundin tsarin mulki na ƙasa mutane sun yarda da cewar a fito a bayyanarwa da shugaba yarda ko rashin yarda, kuma kamar yadda waɗansu bayanai, ko da waɗansu suna da rauni, waɗansu suna da inganci, na lokacin da a zamanin Sayyidina Umar da waɗansu lokuta da mutane sukan tashi su nuna rashin yardarsu ko amincewarsu da wani abu.
Idan aka yi wasa.
Manyan 'yan siyasa na arewacin Najeriya in ba su mai da hankali ba, su ne gawan fari. Kar su rinka tara kuɗi suna tsammanin cewa sun tsira. Babu tsira a lokacin da al'ummar ka suke cikin damuwa da bala'i, da ƙauyenka da garinka ba su tsira ba, baka tsira ba ko ina ka je. In mutum yana tunanin ya gina wasu estate da wasu gurare a ƙasashen waje, sunansa second class citizen duk ƙasar da ya je ya zauna. Babu abin da zai iya yi ya yi tsammanin cewa yana da hurriya ko yana da abu na freedom ne ya yi abun da yake tsammani, bai isa ba. Sai dai zauna bisa doka da walakanci da kaskanci a lokacin da iyayensa da baffanunsa da kawunansa a Najeriya suke cikin kaskanci da walakanci, a lokacin da ba mu gyara ba, ba mu shirya gyarawa ba. Ya ku al'umma, ku sani cewa lalle abubuwan da muke faɗa ɗin nan muna faɗin su ne kawai don mu gyara. Kowa ya zamanto ya gyara. Ba mu shakkan mu faɗi duk abin da yake shine gaskiya ta usulubin da ya dace, ba tare da saba wani ko rashin mutunci ga wani ba. A'a, ta don kawai a sani cewa duk inda za a yi huɗuba, dole a yi huɗuba da irin muryar da ake yi, kamar yadda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, ku gyara, mu gyara, mu mai da hankali. Babu ruwan sama a jeji, kamar yadda malamai suke faɗi, abunan manoma suke faɗi da sauran mutane. Ya ku bayin Allah, tsadan abinci ba sai an faɗa ba, kullum sai an faɗa, a ko ina aka zauna ana maimaitawa. Ya ku bayin Allah, taɓarɓarewan ilimi a Najeriya ba abin da ake tsammani, kowa ya sani. Taɓarɓarewan harkar lafiya kowa ya sani, amma ya fi taɓarɓarewa a tsakaninmu. Dukkan abun da ya taɓarɓare a Najeriya, tushen taɓarɓarewansa da inda ya fi rugujewa, security da rashin security ya taɓarɓare ne a arewacin Najeriya. Manya-manyan jihohin Najeriya su suka fi safari, suka fi ɗanɗana kuɗarsu wajen rashin samun tsaro da rashin samun kwanciyar hankali. Wannan sama da shekaru 10 da suka wuce haka muke rayuwa.
Zai faru da ku 'yan siyasa saboda zaluncin ku, abin da zai faru da ku shine a yi maku tawaye. Yanzu nan da nake cewa tawaye ba kyau, wani na ne yana jan haushi na. Ku sani mutanen nan tun muna da nasu za a kai lokacin da mimbarin ma za su hana mu hawa. Ko ba haka ba? Kana ce mutane zanga-zanga ba kyau, duk da hujjojinka sai a baka kashi. Hadari muke shiga, mun sani jama'a sun kawo nan, sun riga sun wuce yadda kake tsammani, jira suke kawai a ce a fara. Idan ba ku ɗau mataki ba, ko dai soja su kaɓe ku, ko jama'a su kaɓe ku, amma cikin biyu za a yi ɗaya. Wannan yanayin ba zai ci gaba a haka ba, wannan yanayin ba ci gaba zai a haka ba. Yawwa, mu kuma masu gaya muku ba mu muka karzo man ba, rataya kawai aka ba mu, kuma aikinmu ne mu faɗa maku.
To kaji, kuma mun faɗa maku, Bahaushe ya ce idan kunne ya ji, gangan jiki ya me ya tsira. Ku kuka halicci mutane? A'a, arzikinsu ne kuke kai kuna dambarma, kuna abin da kuka ga dama. Idan ba a yi maganin wannan lamari ba, za a shiga bala'i.
Kowa ka same shi a abin da dan gwamna wai a arewa wai yayi titi, wai abin da zai iya yi shine yayi roundabout guda nawa. Shirman da kuke zo da shi kenan. Talakawanku suna so su je noma a daji, an hana su. Kuna zaman me? Me amfaninku? Ku ne shugabannin tsaro, amma kun kasa tsare kowa. Yanzu ba ku da abinci, abinci ya zama da wahala. Dubi irin abubuwan da suke faruwa a Kenya. Shugaban ƙasar ne fa shi ya jawo musu duk wannan. Ana fesa wa yara ruwan zafi suna tsalle, ana harbinsu suna ci gaba. To kaga irin yadda abubuwan suke. Ku kashe al'ummanku saboda me? Saboda wasu can su ji daɗi. Yanzu mutane nawa aka sani a ƙasar nan suna kwana da yunwa? Ba wanda ya san iyakansu. Haƙuri kawai ake yi. Gidajen da aka sani da suna cin abinci yanzu babu. Ana zaune ne kawai ana tafiya a haka. Ku kuma wai kuna jin daɗi, har kuna cewa bari ku taya, wai kuna murna kun cika shekara nawa, kun cika shekara nawa. A cikin wannan masifan, me amfanin shugabancin da zai zamanto talaka baya jin daɗi, kullum cikin wahala yake? Kun sai manyan motoci.
Haka ba duk duniya ba inda ake tsiya a ƙasa kamar ƙasar nan. Azzalumai waɗanda ga wallahi wata ƙasan in kaga suna shan wahala ba su da shi ne dama. Babu ne, amma mu ga abu in abundance, amma ga mugaye kuma more than abundance ɗin ma. Tun ba haka ba, ba sai dai ka ce kawai ladabi ana mana wani ladabi, wani abu ne ba ake Allah ke nufin mu da shi. Su tafi sai tafiyan hawainiya, sai tafiyan kaza, sai kaza, sai kaza, ai ta yi wannan gwamnatin shekara farko, shekara kaza ta zo ta kare, wannan ta kare. Muna da arziki, muna da komi, muna da kuɗi, muna da kaza, kuma su ba su kai mu ba. Fetur da an yi sati ɗaya sai ka ga matsala, da an gobe an yi kwana biyu kana samu, ka zo ka ga matsala, ka ga mutane yanzu aka yi wannan suna nan suna ana ta tsere.
Yau kwanan shinkafa ɗaya naira 7,000. Ka buga lissafi, mutumin da yake da mata uku, huɗu, yake da 'ya'ya biyar, shida, bakwai, 11, yana ɗaukan albashin naira 30,000. A gidansa ana cin duk tsiyarka, duk talauci, ka ci kwano ɗaya da safe da rana da daddare. Kullum ka cire 7,000 sau 30, albashinka ba zai ishe ka ba. Da haka dole mutane suna cikin kaskanci da talauci. 7,000 kurin, banda abin da zai ɗora shinkafar, wata 7,000 ɗin take buƙata. Al'amura sun lalace. Suga, yau mutane da yawa sun daina shan suga. Wani abu aka je aka samu yana nan, ba a ma bincike lafiyarsa ga jikin ɗan adam, ɗan kaɗan shi ake sa ake amfani da shi, an haƙura da shan suga. Kwanan suga ɗaya naira 7,000, 3,000, 6,000 da wani abu da sauransu. Ina za mu ji? Ka je ka yi wata guda kana zuwa ka yi aiki, abin da za ka je ka yi aikin ba zai ɗauki nauyinka a gidanka da iyalinka ba. Ba maganar rigar da za ka sa, ba maganar kuɗin haya, ba maganar kuɗin asibiti da za ka je ka kai iyalinka, babu wannan. Bai kamata shugabanninmu su duba wannan halin da ake cikin sauƙaƙa wa mutane ba? Kullum abubuwa lalacewa suke yi, ana wayyo Allah an shiga uku, so ake a kai mu cikin yaƙin basasa.
Malamai sun gargaɗi 'yan siyasa dangane da kubcewan ikon matasa daga hannunsu, yayin da malamai suka bayyana cewa suna faɗi wa matasa su ji, amma fa akwai matakin da za a zo za a faɗa wa matasa ba za su ji ba, kuma za su bijire. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin maganganun da 'yan majalisu suka yi a kwanan nan kan cewa gwamnati ta kiyaye sanda za ta kai talaka bango, domin idan talaka ya kai bango babu mai iya hana shi. Idan muka lura, talaka yanzu baya ji maganan kowa a ƙasar nan in banda malamai. To su ma malaman wannan karanta su ta same su, a inda suka sha mummunan martani daga 'yan kafan sadarwa, musamman 'yan TikTok, dangane da hana su zanga-zanga, a inda malamai ne kaɗai ke faɗi wa mutane su bari su bari, su kuma ce su yi su yi. Yanzu an kai matakin da tura ta kai bango, su kansu malaman an fara zargin su da ƙoƙarin dannewa talakawa hakkinsu, a inda malaman da dama sun kasa yin ƙoƙari wajen faɗa wa shugabanni gaskiya. Don haka su ma talakawa suna da haƙƙi su fito su kwaci aikin kansu da kansu.
A inda suka kafa hujja da cewa idan malamai sun hana su yin wannan zanga-zanga, to fa labari ya bayyana cewa hatta sanatoci ba sa samun daman ganin shugaban ƙasa. Don haka ya za a yi kuwa shugaban ƙasa ya san halin da ake ciki in ba ta hanyar fitowa a yi zanga-zanga ba? Amma idan aka yi zanga-zanga, to ko shakka babu labari zai kai kuwa kunnen shugaban ƙasa, kuma zai gane wa abin da idansa. Don haka ya zama wajibi mutane da dama su fito su nuna alhininsu da damuwarsu dangane da halin da suka samu kansu a ciki. Da haka yasa malamai suke gargaɗi 'yan siyasa kan cewa al'amarin fa yana shirin kwacewa a hannunsu, domin kuwa umarnin da suke wa matasa don su natsu su yi haƙuri fa lamari ya fara karewa. Da haka ya wajabta wa 'yan siyasa su shiga taitayinsu, su nemo wa al'umma mafita daga halin da suka samu kansu na halin kakanikayi da talauci. Karatu ya gagari talaka, abinci ma ya gagare shi. Sannan uwa uba yanzu ana yi wa talaka barazana da rayukansa, domin kuwa idan ya fita harkokinsa 'yan ta'adda sukan yi garkuwa da shi, daga ƙarshe ma dai ya rasa ransa a hannunsu ba tare da shugabanni sun motsa ko sun tanka ba. Wannan al'amari ya sa dai mutane da dama suka gaza haƙuri, domin kuwa sun yi haƙuri tsawon lokaci tun daga zamanin shugaba Jonathan zuwa yanzu shekara wajen 15 kenan ana abu ɗaya, amma babu abin da ya sauya. Ko shakka babu talaka ya kai bango, kuma ba wanda ya isa ya faɗa masa ya je. Lura da yadda matasa suka fito kansu da kwakwatansu a kafar sadarwa, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Hakan yana nuna wa gwamnati alama da ta tashi ta yi abin da ya dace. Domin wannan abin ka iya kawo matsayin matakin da za a zo a samu juyin juya hali, da yadda su kan shugaban da suke takama da mulkin su rasa mulkin, ko kuma ya haifar da matsalolin da za a zo kowa bai ji daɗi ba. Ana gujewa shugaban ƙasa Tinubu halin da zai samu kansa na dishewar mulki a hannunsa. Wannan ya sa malamai da dama suka yi ta kira zuwa ga shugabanni da su fa ankare da wannan yunkurin zanga-zanga da ake ta yi, wanda za a yi shi 29 ga wannan wata, domin daƙile abin da yake ƙoƙarin zama matsala a ƙasar, da kuma biya wa matasa bukatunsu domin a kwantar da ta wannan tarzoma.